Saboda ran da Wahshi ya zo ya musulunta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan ya yi kalmar shahada, manzon Allah ke kai ne Wahshi? Ya ce eh. Kai ka kashe min dan uwan babana Hamza? Ya ce eh. Ya ce to su ma ina ganin ka. To inda addini na manzon Allah ne da ya kai musulunci shi. Addini na Allah ne. To shi ko me za ka yi, kai saboda Allah. Da bawar rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin daki, mutane biyu bayan ɗakin manzon Allah suna kaddama, wani na bin dan wani, dan wani guda na bin dan uwa bashi. Shi yana cewa ya batun bashin nan, shi ce ai lokaci bai kai ba, to Allah ka sa min dan lokaci ka da ya ce bai yadda. Yana gama shi da Allah ya ce ban yadda yau, ban yadda gobe. Yace saboda Allah, ya ce ban yadda yau, ban yadda gobe. Yace saboda Allah. Yana gama shi da Allah yana cewa bai yadda. Da manzon Allah ya ana gama wani da Allah ya ce bai yadda, shi manzon Allah ya yi ko da kai shi da ya ga fuskan manzon Allah wai ya bari. Shi manzon Allah ya ce aikin banza, ban da wuta, ban da aljanna. Wanda ke da wuta yake da aljanna shi kake bari saboda shi, shi kake yi kuma saboda shi. To shi bawon Allah wata da hankali ko me za ka yi kai saboda Allah. Saboda shi fa anta anhu talahana kalla.
كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة.
Allah ya ce wa annabi Muhammad, kalla laysa al-amru kama fa'alta ya Muhammad. Yanda kai nan ba haka ake yi ba. A gani ko an zarge shi ko an zarge manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waye zarge shi? Wanda yake ya kowa ya ce innaha tazkira. Kaga wannan addini ko wannan alqur'ani tazkiratun, wa'azi ne. Faman sha'a an yatadhakkara falyatadhakkar, faman sha'a an yatadhakkar zakara. Duk wanda ke son ya wa'astu zakara zai wa'astu kuwa. Kuna fahimta na ko? Eh, duk wanda ke son ya wa'astu ya wa'astu. Wanda ke son ya ji maganar Allah bai san shi ji maganar Allah ba, ya sani. So shi alqur'ani wa'azi ne, duk wanda ke son ya wa'astu ya wa'astu. Fi sufin mukarrama, ai alqur'an sabitatun fi sufin mukarrama. Alqur'ani ya tabbata a cikin takaddu mukarrama waɗanda ke suna da girma a wurin Allah. Marfu'atin mutahhara, ay marfu'atin daraja, mai madaukakin daraja ne. Alqur'ani yana da daraja a wurin Allah, mutahhara, sa'an nan abin sarkakewa ne. So shi idan mace na cikin al'ada ba dama ta taba alqur'ani. Fala uqsimu bi mawaqi'in nujum wa innahu laqasamun law ta'lamuna 'azim innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu. Ba wanda yake yana taba alqur'ani sai wanda yake yana da sarki. To shi Allah ya tsarki alqur'ani bi aidi safara. Alqur'ani kuma ya fito ne a hannun jakadu na Allah, shine mala'iku. Su sun ka sauko da alqur'ani daga sama na bakwai, an ka zo sama na ɗaya, sa'an nan ake ringa saukowa zuwa ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kadan kadan har zuwa shekara 23. Wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala muksin wa nazzalnahu tanzila. Alqur'ani mun saukar da shi kadan kadan da kwanciyar hankali don kai ma karantar da mutane kadan kadan. Mun saukar da alqur'ani saukarwa ko ne babu shakka a ciki. To shi duk wanda ya kama alqur'ani ya ga ko lalle ko ya kama alkhairi. So shi bi aidi safara kiramin, wa'annan mala'iku kiramin masu girma ne da daraja, barara, sa'an nan kuma halittu ne masu yi wa Allah biyayya, wa'annan mala'iku. Na'am, qala ta'ala.
قتل الإنسان ما أكفره.
Na'am.
من أي شيء خلقه.
Mutum kafiri bai yadda ba. Allah ya ce kutilal insan, ay lu'inal insan, an sini ga mutum. Ma akfara, kai mamakin kafircin mutum wanda yake ya kafirce wa Allah, ya butulce wa Allah, ya ci amanan Allah, shi ne bai ci amanan ka? Eh, wanda ya ci amanan Allah bai ci amanan ka? Ya yi komai. An ce wanga aya da kamar yadda Imam Al-Qurtubi ya fare, akwai Utbatu bin Abi Lahab ya ce wai shi ya imani da Alqur'ani ma bai imani da wannan jin ba. Tun da bai imani da wannan jin ba, ya kamata ya yarda sauran Alqur'ani gaba ɗaya. Shi bai imani da Alqur'ani ba gaba ɗaya, saboda ana magana kuma an kuma batun wani wannan jimi idza hawa ma dalla sahibukum ma gawa, ya ringa faɗin batun banza da ofi. Lalle shi manzon Allah kuma shi ma ya fushi. Allah ya ce Allahumma salli alaihi kalban min kilabik. Allah ina roƙonka, wanga ya yi min rashin kunya ƙwarai, Allah ina son ka dora mai kare a cikin karnukanka ya kama shi ya cinye shi. An ce manzon Allah ya faɗi ma inda yake son karen ya fito shine Bogira a cikin Syria, lokacin akwai ƙauye da yake suna zuwa kasuwanci. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah na roƙe ka, idan Utba in ya je ƙasar Sham Syria, in ya shiga wannan ƙauyen da yake suna kasuwanci, Allah ka bar zaki ya zo ya kama shi ya haɗe shi ya cinye shi, kowa ya gane shi. Shi kenan kuwa ana na yau da gobe kasuwancin su ya tashi. Shi ya je Syria, shi kuma yana da kuɗi, yana kaiwa wannan ƙauyen, shi ya tuna da addu'ar da Annabi Muhammad kaga ya kuma sai ka musulunta ko tun da ya ka tuna, kaga zo ka yi asara guda biyu. Da ya tuna, shi ya ɗauki kuɗin shi mai yawa, shi ba abokanin shi kwaje mai yake, saboda addu'ar Muhammadu ya da wasu kaga bai sai ya musulunta ba dai kenan. Na biyu, shi ya ce ina son ku saka ni san sakiya ko ina za ke in dai cikin kauyen gari, saboda addu'ar Muhammadu ya ce cikin kauyen gari, in na fita kauyen ka na tsira, amma na cikin kauyen ka komai ya iya yi ko iya same. So shi an ce yana tsakanin mutane sun kai 1000 ko lokacin a tsakiyansu, amma ana zaune ka san an dosi ya fito sama kowa ta kai ne ko gaba ɗaya zaki ya shago da gudu, shagowa shi da gudu, shi ya kamo shi saboda addu'ar Annabi Muhammad. Shi ne Allah ya ce qutila al-insanu ma akfar, an siye da mutum, kai mamakin kafircin mutum. Ba ga mutum kafirci na da mamaki ba, yana da mamaki muna duk magana da ya faru gado kuma ka san ya faru, amma ka saura shi da haka ya cika da kai, lallai ka san mutum sinanne ne. To shi Allah ya ce qutila al-insanu ma akfara min ayi shay'in khalaqa, ya mance ma da me an ka halice shi, ya mance. To shi Allah ta min ayi shay'in khalaqa, da me an ka halice shi, ya mance ne. In ya mance da me an ka halice shi, to ni na ba shi labari. Min nutfatin khalaqahu faqaddara, to da ruwan mani an ka halicce mutum, faqaddara, sa'an nan an ka kaddara mai lokacin da yake ya kamata ya zamna a cikin cikin uwan shi wata 9. Summa sabila yassara, sa'an nan Allah ya sauwaka mai hanya ya fito a cikin cikin uwan shi. Bayan ya zo ya rayu kuma a cikin duniya da shekarun da Allah ya riga ya kaddara, summa amatahu fa akbara, sa'an nan in lokaci ya kai kuma Allah ya karɓi ran mutum, saboda kada ka zama kamar dabba kana kwance kana wari a cikin unguwa. Allah ya ce fa akbara, shi na bar an kasa a cikin kabari don a rufa maka asiri. Summa idza sha'a anshara, sa'an nan idan lokaci ya kai in na ga dama shi kuma in ta da kai. Amma shi Allah ce kalla, habba mutum lamma yaqdi ma amara, har yanzu abin da ake son mutum yayi ne biyayya bai yi ba. Ka san mutum mutum ne ko? Eh, qala ta'ala.
فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا
Ya kai mutum, ba san girma na ba, to ka duba yadda ake ka samu abinci ka ci mana. Da ce a ce ka fi kowa kuɗi, amma ba inda za ka samu abinci ka ci, ka wahala ko ba wahala? Allah ya ce falyanzur insanu ila ta'ami, mutum kafuri in ji Allah, wai mutum kafuri ya duba ya ake ya samu abinci mana. Falyanzur insan, mutum ya dubi ila ta'amihi, zuwa ga abincin shi, ya ake yi a samo shi. An baka sani ba, anna sababna al-ma'a sabba, musu Allah mu ke zubo da ruwa daga sama zubowa kuwa. Summa shaqaqna al-arda shaqqa, sannan mu saga ƙasa da wannan ruwan nan sagawa kuwa. Ruwa ya sauko ya shiga cikin ƙasa, ya saga ƙasa. Fa ambatna fiya habba, she mu sirar da habban ƙwaya da shi. Masara menene su ne wanda ya karanta musu ƙwaya, wayanda duka da ruwan da muke bar suke sirowa. Wa inaba, ga inabi, wa qadba, ga ciyawa, green grass da sauransu. Wa zaituna, ga zaitun, wa nakhlan, ga itacen dabino, wa hada'ika gulba, ga gonakai masu yawan itaciya, itatuwa, sa'an nan kuma ga yawan kuma ganye dukkan ga. Wa fakihata, ga ababen marmari, ga gwanda, ga faya, ga menene, ga menene, wa abban, sannan ga abincin dabbobi. Allah ce mata'an lakum, wanga duka na yi ne saboda jin daɗin ku, wali an'amikum, da ku da dabbobin ku. In dabba ya ci ya yi mai, ka yanka shi. In kai ka ci, ka yi mai, ka yi wa Allah bauta. In ka ki wa Allah bauta, Allah ya tare ka ranar tashin alkiyama. To shi ne Allah ya ce wanga duka da aka yi ga duka baki ɗaya yana da ƙarshe fa. Me ya ƙarshe? Shi ne Allah ya ce me?
فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Allah ya ce bayan wanga duka abin da yin ga duka, fa idza ja'at sakha, idan busa na biyu ya zo. Allah ya ambaci busa na biyu da cewa idan sawa ya zo, wannan ranar nan, yawma yafirru al-mar'u min akhihi, ranan da mutum zai yi gudu ga barin dan uwan shi kenan. Wallahi mutum yani al-insan kasirun bi ikhwanihi qalilun bi nafsihi. Larabawa ka tuwa wai mutum duka yana samun girma da daraja da mutunci idan yan wayen shi sun ka kama mai. Amma in kai kawai ne, to baka da daraja, baka da mutunci. To amma ranar da yake kana buƙatan taimakon dan uwa, to kana gudun wannan dan uwa, shi ma dan uwan na gudun ka. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abi. Ranar da mutum zai ringa gudun uwan shi, yana gudun uban shi. La yajzi walidun an waladihi wala mauludun jazin an walidihi shay'a. Inna wa'dallahi haqqun fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Ranar da uwa ba za ta iya ta wadatar da ɗanta wani abu ba, haka nan ma uba ba zai iya wadatar maka wani ba. Kowa na ta kan shi ne. So shi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani, mutum na gudun matan shi, wa banihi, sannan yana gudun diyan shi.
Likulli imri'in minhum yawma idin sha'anun yughni. Ba don saboda komai ba, saboda kowane mutum a cikinsu yana da sha'anin da yake ya wadatar da shi ga barin tunawa da ɗan uwan shi, na kai shi ya ishe shi. Mai gidanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ya karanta wanga aya, Aisha matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce don shi wanga rana kuwa gaskiya kuwa ana ganin juna ko manzon Allah ce ana ganin juna, ni ma ban tunawa da ke shin an kare hisabi, ke ma ba ki tunawa da ni shin an kare hisabi, tare da cewa so ya gidan aljanna ne. Saboda wannan mawqif kowa na ta kan shi. Hassan al-Basri ya ce wanda zai fara gudun baban shi ne ga gaskiya wannan rana shine Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim bayan an nuna mai gaskiya shi ce to ba ruwan baba bai iyawa. Sa'annan wanda zai fara gudun diyan shi Annabi Nuhu alayhi salatu wassalam. Wanda zai fara gudun matan shi Annabi Lut. وضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط. Kowa na gudun dan uwan shi ba don saboda komai ba, ba don kiyayya ba. Ikrima ya ce mace da miji kuma mata da miji wanda za ta fara gudun mijinta shine wanda mijinta ya fi kulla mata alkhairi a cikin duniya. Shi kuma matan da yake ta fi mai biyayya a cikin duniya ita ne farko wanda zai fara gudunta. Ya ce mata wance ina bukatan abu kaza, ta ce ka cancanci yi maka, amma wurin ga ko uwana ta haife ni ban yin kulla mata komai. Ita kuma tana buƙatar wani abu mijinta, ya ce wurin da ya kamata in taimaka miki saboda na same ki mata ne na ƙwarai wanda yake baki taɓa ta na rai ba, amma matsayin ka ko babana ban yin ba shi wani abu saboda na kaina ya ishe ni. Shi da ranar tashin alkiyama. To shi wanga rana yana zuwa. To shi yanda rayuwar yake kenan, wa sahibati wa bani li kulli imri'in minhum yawma idhin shanun yughni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake wanga ranan ka kuwa yushabu nas hufatan qurratan gurula, za ta da kowa ba takalmi ba wando, in namiji ne ma ba mai kakiya ba, haka za ta shi. Aisha ta daga hannun da ta biya kan ta ce kuntu, manzo Allah ce kuntu, muna ganin juna, manzo Allah ce yana ganin juna. To shi an gane wani ke ga manzo Allah ya ce abin da ke gaban ka ba baka san wani mace ke gaban ka ko namiji ke gaban ka. Amma farko wanda Allah zai fara mai asiri ya sa mai riga shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, sa'annan kuma sauran annabawa. Wanga rana yana zuwa. Yadda an ka aiko ka duniya ba wando ba riga, wallahi haka ran tashi alkiyama kuma za ka tashi ba wando ba riga. Kowa Allah ya sa mu kare duniya lafiya, Allah ka sa mu iya zuciya mu. Na'am, kala ta'ala.
وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة.
Dama annabi Muhammad ya ce idan an ka tashi ranar tashi alkiyama, kafin a zuwa ce za a yi hisabi, kullum ri'in fi zilli sadaqatihi, kowane mutum yana cikin inuwan sadakan da yake yayi ne. Da baka sani ba wuta za ka shiga ko aljanna za ka shiga, ba yi hisabi ba, amma kana cin amfanin abin da yake kayi a cikin duniya, sa'an nan a zo a yi hisabi. Shine Allah ke cewa na ganga wujuhun yawma idin musfira, akwai waɗansu huskoki a wannan rana suna walƙiya ne, Allah ka sa muna ciki. Allahu akbar, Allahu akbar. Dhahikatun, tana dariya, mustabshira, saboda tana farin ciki an ba ta bushara za ta shiga gidan aljanna. Allahu akbar, Allahu akbar. Fa amma man utiya kitabahu bi yamini, Fa yaqulu ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulakin hisabiya fa huwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyami. Duk wanda an ka bashi takaddan aikin shi da hannun daman shi, haka zai ringa ce da mutane, ku zo fa ku karɓi, kowa ya karanta zuwa suna. Na san irin wangan rana ya faru saboda shi na shuka alkhairi. Wannan rana ba riya ba ne, riya duniya ake riya, amma ranar tashi alkiyama ko mai za ka yi ba riya za ka yi ba. Wanda Allah ya ba shi dama tashi alkiyama tafiyar sarauta ma zai yana takama. To shi wujuhun yawma idan musfira, wa'yansu waskokin a wannan rana walƙiya suke yi, dahika suna dariya, mustabshira saboda suna cikin farin ciki don an ba su bushara na shiga gidan aljanna. Wanga jama'an ga muna roƙon Allah, Allah ka sa muna ciki. Sannan wa wujuhun yawma idin alaiha gabara, Allah ya ce wa'yansu waskokin kuma gabaratun alaiha, kura ya rufe ta. Ai ko duniya ka ce kura ya rufe ka san ba daɗi. Kura ya rufe ka. Tarhaquha qatara, kaskanci ya lulluɓe ta. Kaskanci. Rabbana innaka man tudkhil an-nara. Ka ji alqur'ani? Ya Ubangiji, duk wanda ka bashi labarin zai shiga wuta, faqad akhzaita, ya kare ganin kunya. So shi Allah ta hadisul gashiya wujuhun yawma idin amilatun tasla naran tusqa min aynin laysa lahum ta'amun la yusminu. Haka Allah ya ce wa annabi Muhammad, ya ce ya Muhammad, hal ataka hadisul gashiya, shin labarin tashi alkiyama bai zo maka ba? In bai zo maka ba to ni zan baka labarin tashi alkiyama. In baka sani ba to bari baka labarin wujuhun yawma idin khashi'a. Akwai wa'ansu waskoki wannan rana suna cikin kaskanci. Amilatun, sun aiki a cikin duniya amma ba saboda Allah ba, to sun yi aiki na wahala. Tasla naran hamiya, to shi za su shiga wuta. Tuska min ainin aniya, za ba su ruwa mai zafi suna sha. Wa in yastagisu yughasu bima'in kalmuhl. Allah ya ce me? Yashwi alwujuh bisa sharab wa sa'at murtafaqa. Saboda tsananin zafin ruwan da za ba dan wuta, da an miko mai ruwan kafin ya sha, shi fatan fuskar shi mai fada cikin ruwan. Allah ya ce bisa sharab, wanga shi na abin sha, wanga shi na abin sha na yan wuta, irin wanga so ya cika da kai, la ka yadda. Fashi tarhaquwa qatara, kaskanci ya lulluɓe su. Wayannan mutane Allah ya ce ulaika humul kafaratul fajara, wayannan su ne kafurai kuma takadarai. Ashe ba wanda yake kaskanci zai rufe shi, shi ne kafuri takadari. Duk wata aya, in ji malamanmu suka ce duk wata aya da ke magana kan kafiri, wallahi tallahi she in ya shafi musulmi mai yawan sabon Allah. To shi musulmi mai sabon Allah a wurin malamin musulmai ya shiga wuta. Amma ya fita ko bai fita, inda aka samu mai kenan, inda aka samu sabon ne. Malaman ahli sunna suna ganin cewa tun da mutum ya mutu da imani ya shiga wuta, amma ya yi ya saboda Allah ke fa man ya'mal misqala dharratin wa man ya'mal misqala dharratin, in dai ko kai mu'mini ne, in ka yi aiki komin kankancinta, Allah ya nuna maka wannan aikin ranar tashin alkiyama. Ya zai a nuna maka shine shi ma fito da kai a cikin wutar jahannama. Malumin mu'tazila kuma suna ganin kamar idan mutum ya shiga wuta khalidina fiha abada. To abin da kenan Kada ka yi wasa ma ka shiga wutan, balle ma a ce ba ka fita. Jama'an nan yana fahimta ko? Eh, saboda an ya ce, oh, shigo, ai ko police ma na yi maka wannan ai. In ya zo kamun ka, in ya ga za ka yi rigima, sai ce ba kwanta da hankalin ka, in ka shiga 30 minutes ma sake ka. Shi ka yi shi ka kai ka one week kana ciki. To kar ka yarda ka shiga wutan, balle a ce ka shiga, ka fita ko ba ka me? Ko ba ka fita. Saboda idan ka shiga wuta rana ɗaya, wallahi in ka shiga wuta rana ɗaya, kai da wahala ya kare. Saboda rana ɗaya 1000 years ke. Rana ɗaya na Allah, wa inna yawman inda rabbika. Ya kai ma ka karanta ai. Rana ɗaya a wurin Ubangijinka Allah ce ka alfi sana, ka ce shekara 1000 ne, mimma ta'uddun, na daga lissafin da kuke yi a cikin duniya. Rana ɗaya ke. To ina ka kira samu rana biyu ya kenan? Ko rabin rana na, ko awa ɗaya na duniya na yi rana sa ka ya kenan. To kada ka yarda a saka ka cikin wutan jahannama. Allah ya kiyaye mu daga shiga wutan jahannama. Allah ya sa kuma mu fi ƙarfin zuciyarmu, sannan Allah ya muna jagora na rayuwa. Wannan sura ta Abasa inda ta kare kenan. Alkhairin da ke cikin wannan sura Allah ka sada mu da shi, sa'annan kuma abin da ke yi wa bayan ka na ƙwarai game da wannan sura mu ma Allah ka yi mana. Wanda ke tambaya ya yi tambaya, sa'annan mai addu'a. Na'am.
Malam, wani sallah ke tada ikama ne?
Sallan da ake tada ikama shine sallah na farilla, sallan azafar, sallan la'asar, sallan magarba, sallan isha. Sannan kuma tada ikaman sunna ne, ko shi idan mutum ya zo ya mance, sai ya ce Allahu akbar, ya bar sunna, ba zai komo baya ba, sai ya ci gaba da sallah, amma bai samu ladan tada ikama ba. Amma na filfili ba a tada musu ikama. Na.
Malam, game da batun da kai batu Alkur'ani da tsarki.
Eh.
Shi mace ne ta riƙa Alkur'ani tana karatu.
Eh.
Shi al'adanta cikin ta tun biyu ba al'ada, shi al'ada ya kuma kama ta cikin makaranta ko kusa.
Eh. Eh.
Lokacin ya za ta yi da Alkur'ani za ta je da shi?
Ai yanzu hakan ga ko kuɗi ke hannun ta aka ce ta ba wani, ai ta ba wani ya riƙa mata ai. Balle alqur'ani. Ta ba wani alqur'anin kawai shine mafi alkhairi. Ko kuwa a saka cikin jakka ta riƙa jakka. Saboda muna faɗin mutane, muna karan mai da wannan ko shekaran jima da muke karatu nan ganga da sabar da mu yi magana, mun ka ce kamar ra'ayin da ke cewa in mace na al'ada, saboda al'ada ba mace ita da kanta ke kawo ma kanta ba, al'adan shi ke zuwa, saboda shi ta iya ta taba alqur'ani. Wannan ra'ayi na so Albani da sauransu, wannan ba mu tare da shi, muna tare da jumhurin malama irin su Imam Malik, irin su Imam Shafi, irin su Imam Ahmad bin Hanbal, saboda sun ce wai idan an ka ce mutum na tare da janaba, namiji ko na mace, in yana tare da janaba bai taba alqur'ani, ba shi ya jira an ce mace na cikin al'ada kada taba alqur'ani ba. Kuna fahimta na ko? So shi abin da zai zama ka lafiya da kwanciyar hankali, matanka na cikin al'ada kar ka yi wasa da taba alqur'ani, shi ne kwanciyar hankali, shi ne cikin hali na darura. Hali na darura. Malama ne tana wurin